Sakina, babi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Ki gaya min dalilin bin sakaran yaron nan na ce. Ta ci gaba da share ƙwalla tana mutsu-mutsu rashin gaskiya. Leɓen tana makyarkyata tana, shi nake so Ab. Umma ce ta doke ta ta baya da hannu ta ce, rufe mana baki mara kunya. Ta dubi Abba da ke tsaye sake da baki ta ce, ka ji ko? Ni na san take-takenta kenan. Ya matso ya cafki kunnenta cikin tsawa yake magana. Idan bacci kike yi, ki buɗe kunnuwanki da kyau ki saurare ni. Ni ba tsohon banza ba ne. In har kin auri yaron nan, tabbaci, haƙiƙa, ni Awaisu na mutu, an binne ni cikin kabarina. Ya girgiza kunnen kamar zai cire shi. Kin ji ni? Wannan ita ce maganata ta ƙarshe da zan yi akan ɗan Liti. Kuma gobe ki shirya kayanki, zan maida ki Mina. Ya shirgar mata dundu tare da faɗin, tashi ki bani wuri. Bata iya tashi ba, nan ta baje rubda ciki saboda tsananin zafin dindin da ya yi mata. Abin da bata saba ba, sai ta ji shi har cikin kayan cikinta sun ɗau zafi ba kaɗan ba. Ta fasa ƙara mai shiga zuciya, ta ce, wayyo Allah, na shiga uku, na shiga uku. Yaya Ali ya miƙe a firgice, gabansa ya yanke ya faɗi, ya fito da sauri yana tsinkayar kukan mama, ya nufi sashen. Umman ke faɗin, baki shiga uku ba mama, sai nan gaba, muddin baki ɗauki nasihar da muke yi miki ba. Hannu biyu ya ga Ali ya sa ya cicciɓe ta ya miƙar da ita. Zafin dukar da tsananin baƙin cikin da ke danƙare cikin ranta ya sa ta ƙwaƙume Yaya Ali. Bakin gado ya zaunar da ita. Ya ɗago fuskarta, hannu biyu yake share hawayenta, yayin da nasa ƙwallon ke neman sauka. Ya ce, haba mama, ki yi wa kanki faɗa mana. Murya na rawa ta ce, me na yi musu Yaya Ali? Saboda Allah me na yi? Me kika yi? Yanzu a wajenki wannan ba laifi ba ne? Haba mama, ba haka kike ba, kin sauya da yawa. Kar daɗin bakin ɗan Liti ya sa hankalinki ya gushe. Laifin me Al'amin ya yi miki kike so ki yi masa wannan sakayyar? A zatona, ko da babu Al'amin, ni ne mutum na farko da ya kamata ki fara kawo wa ranki, don na daɗe ina yawo da ciwon son ki mama. Ki tausaya mana, me zai sa ki canza kyawawan halayyarki? Ta zuba masa kwalakwalan idanuwanta da suka ƙara fitowa waje jajir ta ce, Yaya Ali, ina ganin girmanka, ka ƙyale ni da waɗannan surutan, don ba za su yi tasiri ba. Ni na ce ina son Al'amin, yanzu kuma ba na son shi, ɗan Liti nake so. Ra'ayina ne, ba sai a ƙyale ni ba, ko akwai wanda zai zauna min da shi? Ya bi ta da kallo, ta sa aya kafin ya ce, ki daina tunanin wannan ra'ayin naki mai yiwuwa ne, kin ɗauko ƙaton aikin da zai rushe martabar gidan nan a idon jama'a. Idan ba ki son Al'amin, ki musanya da ni mama, zai fi miki kyau a bisa shirmen da kike son yi. Ta rintsa ido ta ce, Yaya Ali, je ka kawai, ba ki son gaskiya. Ta kau da kai, ƙwalla na tsiyaya. Ya sanya murya ya ce, zan bar ki, ki kwanta ki yi tunani sosai cikin kanki. Ina roƙonki da girman Allah, ki manta da ƙudurin da kika ɗauko. Bata tanka ba, haka bata dube shi ba. Ya ce a bakin ƙofa ya tsaya ya ƙare mata kallo kafin ya sake faɗin, ba na so ana taɓa jikinki mama, tamkar ni ake taɓawa nake ji. Please, ki sauya tunaninki. Haushi ya ƙara turnuƙe ta, ta juya masa baya. Ya fice yana ƙara waigenta. A daren nan, daga ita har Yaya Ali, babu wanda ya iya cin abinci balle barci. Tunanin mama shi ne za ta ga yadda za a raba ta da garin nan. Cikin zuciyarta ta sha alwashin ko sun maida ta za ta dawo. Dole su gaji su ƙyale ta da wanda take so. Dalilin da ya sa kenan yau kwata-kwata ta ƙi buɗe ƙofarta. Kowa ya yi bugu. Iyayenta har kawunnanta, sai dai kalaman bakinsu su ƙare, amma mama ta ƙi buɗe ƙofar. Duk wanda ka duba ransa ɓace yake, musamman Abba. Fuska kamar gobara ya dubi Umma ya ce, ɗauko min taɓarya. Ta miƙe a saɓale ta shiga kicin ta ɗauko masa taɓarya, ta miƙa masa. Alhaji Basiru ya yi caraf ya karɓa. Ya ce, kar ka ɓalla ƙofar nan yaya, asara biyu za a yi. Ya ce, yarinyar nan dole ta bar garin nan, ba za ta zauna tana jawo min zagi ba. Ana kallo na tsohon banza, ban san abin da nake yi ba. Buge min ƙofar nan.
Ko ka bani da kaina in sauke ta. Kowa ya yi cirko-cirko. Alhaji Basiru ya kai wa ƙofa duka da taɓarya. Sai ga sallamar Yaya Abdulkarim. Ba su gama amsawa ba ya ci gaba da tambaya, "Lafiya? Me ya faru da ƙofar?" Abba ya ce, "Na yi farin cikin zuwanka, don ni ma a yau na yi niyyar tafiya gunka." "Me ya faru, Abba?" "Umma, ya na ga kamar kina kuka?" Ya ce, "Mama ce." "Me ya same ta?" Ya kwashe kaf halin da suke ciki ya gaya masa. Kai, bai gasgata wa kunnuwansa ba, shi ya sa ya ce, "Abba, ban yarda da wannan maganar ba, ya kamata a sake bincikawa." Abba ya zuba masa ido jajir ya ce, "Wannan maganar ni Awaisu nake gaya maka ita. Abdulkarim, ka san kuwa ba za a yi wa Mama ƙage ba, domin ni na haife ta. Saboda haka, gidanka za ta zauna can har zuwa lokacin bikinta." Ya ce, "Ya zama wajibi, don ganin nan da kuka yi min, zuwa na yi in tafi da ita dama." Al'amin ya damu ƙwarai, har yana ganin kamar wani abu ne ya faru da ita ake ɓoye masa. "Wallahi jiya ya turo mahaifiyarsa da yamma, wai ta zo ta bincika masa lafiyar Mama. Shi ne na ce ya kwantar da hankalin shi, insha Allahu da kaina zan je in dawo da ita. Wannan al'amari ya ɗaure min kai. Yaushe Mama ta canza haka?" Kawu Basiru ya anshe zancen da cewa, "Zancen banza take yi, tunda ita ta kawo Al'amin har aka sanya masa rana, bata isa ta ce ta canza shi ba. Wannan ƙarya take yi." Haushi ya ƙara ƙure yayanta, ya miƙe, ya ɗauki taɓaryar ya kai wa ƙofar duka sau biyu, ƙofar ta ɓalle. Ba ta a ɗakin, ya nufi ƙofar bayi ya murɗa, can ma garƙame yake. Bai tsaya wata-wata ba, ya maka mata taɓarya, bugu ɗaya ƙofar ta wangame. Sai ga Mama jikin bango ta fita hayyacinta saboda tsabar kuka. Al'amarin tamkar mafarki yayanta yake gani. Ya tsira mata ido, ya ce, "Hauka kika yi, Mama? Me Al'amin ya yi miki iye? Ya yi miki laifi ne da ba za ki faɗa ba? Sannan ki rasa wanda za ki bi sai Ɗan Liti? Kin ji abin da na ce, kin yi ƙarya, ki zubar mana da mutunci a garin nan. Zo mu wuce, ban son jin komai daga gare ki." Ta sulale ƙasa, hannaye biyu bisa kanta, ta ƙara fasa kuka mai tsananin gaske. Matan gidan suka kutso kai cikin bayin suka tarairayo ta, suka fito da ita ɗakin. Yaya yana faɗin, "Ko mutuwa za ki yi yau sai na tafi da ke. Mu je can idan Al'amin ya kira waya in tambaye shi a gabanki, mu ji abin da ya haɗa ku. Amma yaro na son ki yana tattalin ki, iyayensa na ririta ki, tashi guda ki ce ba ki yi da shi? Ai kin san wannan ƙarya kike yi. Ina kayanta suke, Umma? Haɗa mata su, don ba zan ɓata lokaci ba." Gaba ɗaya suka ƙanƙame ta da faɗa. Kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Su Umma na haɗa mata kaya, su Hajiya Hajjo na rarrashinta, suna ba ta baki, tare da gyara mata jiki da fuska. Yaya Ali kuwa yana zaune gefe, rayuwa ta yi masa baƙiƙirin. Ana janta tana togewa, suka saka ta gaban motar yayanta, ya jefa jakar ta gidan baya. Daga nan ya yi sallama ransa ɓace, ya ja motar ya yi gaba da Mama. Dole ne ya bi ta shagon Ɗan Liti, domin a kan mahaɗa shagon yake. Tsayuwarsu wajen ya jawo hankalin Ɗan Liti zuwa gare su. Ya zuba wa Mama idanuwansa suka sha kwalli rangadau. Haka ita take kallonsa ƙwalla fal. Suna neman sauka, ya ɗaga kansa ya fito ƙofar shagon. Irin duban da yake mata ya bayyanar da damuwarsa ƙarara bisa fuskarsa. Tausayinsa ya lulluɓe ta, nan da nan hawaye suka fara bulbula. Yayanta bai kula ba, ƙoƙarinsa duk motocin da suka kawo su wuce shi ma ya samu ya haura. Yawanci duk manyan motoci ne, kamar yadda aka san babban titi ne, wanda ya miƙe ya tafi har Lagos. Suna tsagaitawa ya cilla tasa motar, ba tare da ya fahimci Ɗan Liti da Mama sun riga sun gama magana da idanuwansu ba. Kawai ji ya yi ta ƙara gocewa da kuka mai ƙarfi. Ya ɗan dube ta, ya kaɗa kai, ya ce, "Al'amarinki na bani mamaki. Look, kina ji na? Saurare ni mu yi magana ta fahimta. In tambaye ki, za ki bani amsa?" Hankalinta sam ba a wajensa yake ba, balle ta saurare shi. Fuskar Ɗan Liti take gani, irin yadda ya shiga damuwa, yana neman zubar da hawayensa.
Shi ya ƙara dagula mata lissafinta. Ya ce, saboda Allah za ki gaya min, Al'amin ya yi miki laifi ne da za ki juya masa baya? Ta yi shiru. Ɗan Liti na ci gaba da yawo a idonta. Ya ce, kin kuwa san tun ranar da kika dawo garin nan Al'amin ya rasa natsuwarsa? Ban iya ƙirga yawan wayoyinsa ba. Tunaninsa kina cikin wani matsanancin hali ne aka ɓoye masa. Kar ki saki reshe ki kama ganye Mama, domin kowa ya san Ɗan Liti lalata rayuwarki kawai zai yi, ya kai ki ya baro ki tashar da na sani. Ki gaya min idan Al'amin ya yi miki laifi ne, ni da kaina zan masa magana in ja masa kunne. Kin ji? Bai yi aune ba ya ga ta ɓalla marfin motar ta dire waje, ta mulmula cikin ciyayi. Cikin tashin hankali ya taka birki. Allah ya sa babu mota a bayansa, ya yi fakin gefen titi ya fito. Can ya hange ta tana ƙoƙarin tashi, amma ta kasa. Kafin ya gangara wajen, 'yan tsirarun jama'ar wajen sun yi ca a kanta, suka cicciɓo ta suna sallallami, tare da mamakin yadda aka yi abin ya faru. Gaba ɗaya gwiwoyinta sun yi mugun gurjewa, ta zura da gudu, amma ba ta je ko'ina ba. Mutane suka cafke masa ita. Baƙin ciki ya sa ya ɗauke ta da wani mahaukacin mari da ya tilasta mata zubewa a ƙasa. Wani ɗan dattijo a cikinsu ya kama shi ya ce, haba malam, yaya haka kuma? Ba ka ganin ƙaddarar da ta same ta? Da ta mutu fa? Ku rinƙa kulawa da marafan motar mana don gudun irin hakan. Idanuwansa a juye yake magana. Ƙyale ni da yarinyar nan Baba. Da kanta ta buɗe marfin ta fito. Iskanci ne kawai. Da ma kin mutu, mu huta da wannan baƙin cikin da kike son jefa mu. Saboda haka, zan koma in gaya wa Abba kin buɗe marfi kin duro, ni kuma ba zan tafi da ke ba. Ki zauna ki yi duk abin da kika ga dama a garin nan, tunda lalacewa kika zaɓa. Allah ya shirye ki. Ya shura takalmansa ya koma mota ya tayar, ya yi kwana ya koma gida ya bar Mama a nan, tana faman kuka. Jama'ar da ke wajen suna mamakin wannan abu har sun kasa fassara shi. Ɗan dattijon nan shi ya riƙo ta a hankali, suna tafe tana ba shi labarin wai auren dole ake son yi mata. Ƙwarai kansa ya ɗaure, jin cewar ita 'yar gidan Uban Dawaki ce, don haka ya tasa ta har gidan. Amma me? Suna zuwa ƙofar shagon Ɗan Liti, ta zarce can ta yi zamanta bisa benci. Ɗan Liti ya fito a guje da Ayuba. Mamaki ya rufe Ayuba, shi kuwa ɗan gogon munafurci ne ya sa gaba. Sai ya zo ya narke a gabanta. Ya ce, saboda me Sakina? Kina so ki rasa ranki ne? Ta ce, gara in mutu da su raba ni da kai. Ya dubi Ayuba a gigice ya ce, kawo min makullin mota Ayuba. Ya shige shagonsa da saurinsa, shi kuma ya juyo gunta, ya maraice yake faɗin. Aure na Allah ne Sakina, ina so ki yarda da wannan. Duk iya son da muke wa juna, idan Allah bai nufi aurenmu ba, babu yadda za mu yi. Don me za ki nemi halaka kanki? Ba ta ba shi amsa ba. Ayuba ya miƙa masa makullan. Bai jira ta ce wani abu ba, ya kamo hannunta. Taso mu je asibiti a sa miki magani. Dattijon nan ya bi su da kallo, duk tausayi ya rufe shi. Rashin sani kenan, ya fi dare duhu. Domin shi gani yake irin haka ke jefa yawa na da ra'ayin riƙau. Idan kuma ka bibiya, kwaɗayi ne, wataƙila wancan ya fi wannan kuɗi ne. Sai dai kuma ai Uban Dawaki mutumin ƙwarai ne, me zai sa ya aikata haka a kan 'yarsa? Duk da cewar ɗan dattijon nan talaka ne, ya doshi gidan Uban Dawaki don ya ba shi shawara. Fuskar Umma a sharkaf da hawaye take, muryarta har rawa take yi. Bai kamata ka baro ta can ba Abdul. Yaya zan yi Umma? Ko na cusa ta cikin, sake fitowa za ta yi. Mama ba za ta mutu a hannuna ba. Umma ta tafi inda take son zuwa, kanta ta yi mawa. Fata na dai Allah ya yaye mata abin da ke damunta. Ku yi haƙuri ku ƙyale ta a nan, domin ina mai tabbatar muku za ta zauna can, ba dawowa za ta yi ba. Baƙin ciki ya hana Abba magana, sai Adamu ya iya faɗin, gaskiya gara ta zauna a ci gaba da yi mata nasiha, wataƙila a dace. Ku yi haƙuri yaya, mu ɗauki wannan a matsayin ƙaddara. Kai Abdul, idan ka koma To masu sauraro, bari mu dakata.